Nema a taimake mu saboda mu gidajen mu rayuwar mu ce.
Mana adalci. Wannan gida shi ne.
Al'ummar garin Rimin Zakara B Masallaci kenan da ke ƙaramar hukumar Ungogon jihar Kano ta tarayyar Najeriya. A yayin da suke gudanar da zanga-zangar lumana biyo bayan yadda suka zargi ana yunƙurin ƙwace musu gidajensu. Al'ummar garin dai sun yi zargin hukumar ƙasa da safiyo ta jihar Kano da zana musu jallayin da zimmar yin amfani da gidajen nasu da ma wurarensu domin yin aikin titi da sauran lamuran gwamnati.
Korafin da muke da shi ga mai girma gwamna, ina unguwan nan aka yi waƙiyar da aka samu kashe-kashen al'umma. Mai girma gwamna izo cikin gaggawa yi mana alkawarin zai gina mana garinmu, ba kuma wanda zai tashe mu. To amma abin kaico, abin ban mamaki, rana ɗaya sai muka waye gari gwamnan da ya mana alkawari muke ma kyakkyawan zato da adalci, yau sai aka zo aka waye gari ba magana diyar wa'anda suka mutu ake ba, a'a, magana dai sai an ƙwace mana mahallan mu ake. To abin yana ba mu mamaki, duk muna ganin abin wasa. Kamar ni nan gidana ne, ni na gina shi da kyar, Allah ne ya huwace min, ban sanya ne ma na yi ba, ƙarfi na ya ƙare. Yau sai aka wayi gari ina bacci a gidana aka auna gonar, aka karɓi katin, yanzu aka ban da takardar tsire na cewar wajena ne. Mu da muke ciki ba mu san makoman mu ba, sai ga yan sun zo suna nambarin gida, suna ɗaukar sunaye da rekod ɗinmu. Mu mun kasa samun kowane irin gamsasshen magana daga gwamnati domin magana ina muka dosa, alƙawarin da gwamna ya janye ko kuwa a ya fasa cika mana.
Mun zo mun gina gidanmu da ƙyar, an zo ana yi mana lamba, ba mu san komai ba, an zo ana raba wasu katuka. Kuma lokacin da aka yi rigima a baya aka kashe mana wasu 'yan uwa, ga ni ga gwamna ya mana alkawari ba zai ba da dama a zalunce mu ba. Har gwamna ka je kai sallah a gidan wata mata, aka shimfiɗa ma tabarma, ka zo ka zauna, ka ce za ka yi mana adalci. Amma bayan wannan lokacin ya zo ya wuce, daga baya sai aka zo aka ce mana gashi daga ofishin lan an zo, za a zo ana yi mana jan fenti, za a zo a tashe mu daga wajajen mu. Kuma bayan gwamna kai mana alkawari ka ce inda yake gonakai za a je a zaɓa, a zo a fitar da layout, amma ba za a taɓa gidan mutum ko ɗaya ba. Kuma gwamnatin gwamna mun san kana da adalci.
Guraren da mai girma gwamna ya yi ba da tabbacin cewar duk inda gidaje suke da gargajiya da take gurin, bai ba da umarni cewar a yanka wannan wajen ba. Mu buƙatar mu, kamar yadda mai girma gwamna ya mana alƙawarin cewar gidajen da ya sa a tace su ba sa daga cikin yanka. To muna sanar da shi cewar wanda ya wakilta cewar su zo su yi adalci su fitar da wannan guraren, to bayan sun gama fitar da wannan sun dawo fa cikin al'umma suna yanka gidajen mutane, su ne musu lambobi, suna bi gida mai gida. Kana cikin gida ka zo ka tarar da cewar an yi maka lamba gida, an ba da kati ko an ba da kati, an auna gidanka a matsayin gona, kuma gidanka ba gona ba ne ba fa. Kana zaune da iyalinka a cikin gidanka, ba noma kake ba, ballantana a ce fili ne. Wani ya gina gidansa an mai lamba.
Alhaji Ibrahim Rabi'u Musa shine shugaban ƙungiyar masu filaye da gidaje da kangwaye har ma da gonaki na garin Rimin Zakara B Masallaci. Ya yi ƙarin haske akan lamarin, har ma ya buƙaci gwamnatin Kano ta kawo musu ɗauki a sakamakon yadda lamarin zai daidaita rayuwarsu.
To abin da ke faruwa mun kasa fahimta. Kwanakin baya can wata da suka gabata, tarzoma ta tashi, wasu mutane sun zo sun fara ruguje-rugujen gurare, aka yi rigingimu marasa daɗi, wannan ya jawo har aka yi kashe-kashe. To dandanan mai girma gona ya taso ya zo wannan gari, ya yi ta'aziyya, ya yi alkhairai, ya kuma yi alkawarin cewa wannan magana ai bai san haka abin yake ba. Saboda haka zai zo ya gina ainihin mana asibiti a wannan unguwa, zai kuma yi mana hanya, sannan kuma a lokaci guda zai mana masallaci. Ya ce kuma mutane a je a ci gaba da gine-gine. Saboda haka sai muka sakankance dan kuɗaɗen da muke da shi da ɗan jarurruka da jama'a, kowa sai fito da shi, aka zo aka yi ta aiki. To kuma ana yin aikin nan yanzu gashi sai kuma muka ga kawai ma'aikatar ƙasa ta sake zuwa, an ce za a auna guri, saboda haka za a mai da guri layout. To mun kasa gane, kuma babu wanda ya tattauna da mu, mu da aka saida mana guri shekara da shekaru. Sannan kuma yanzu da filayen mu a ciki ko kangwayen mu, sai a ɗauki takarda daga lan sai a bashi, kuma sai wasu suna gefe su kuma sai su saye wannan takardar. Mu gwamnati bata ce mana komai ba, mun ce ai mana bayani, ba wanda ya faɗa mana wani abu daga dillalai ko daga gwamnati. Su wanda suka zo aiki sun zo daga land, mun ga 'yan sanda tare da su, kuma mun ga wani tag da suka saka a jikinsu, kuma mun ga katin da suka ba da. Yanzu akan halin da muke ciki kenan, saboda jiya muka suka zo suka fara yi wa gidajen. Yanzu kalli fa, masallaci ne nan, a nan muke yin sallar idi, a nan muke yin sallar huɗu Juma'a a nan muke kamsu salawatu da jama'a, kuma mutane suna ta sha'awa, suna tsowa, suna gine gidansu. Saboda muna fata dai gona ya kalli wannan al'amari, ya dubi Allah, ya kuma dubi al'umman nan tamu, saboda in dai jama'a ake so su rayu a gurin nan, to waɗannan masu guri a rangwanta mana, a bar mana guraren mu mai aikin mu.
To da yake masu ƙorafin sun ambaci hukumar ƙasa da Safiyo ta jihar Kano, mun yi ƙoƙarin jin ta bakinta, a inda wata majiya mai tushe daga hukumar ta ce tuni gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitin neman mafita ga al'ummar yankin na Rimin Zakara. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.